To jama'a, kamar yadda na yi alkawari a kamfaninmu na Rauda Travel and Tours, zan kai Malam Haruna umara ta Ramadan. Alhamdulillah, muna ƙoƙarin mika godiyarmu ga mai girma gwamna. A jiya ya samu damar zuwa gaisuwa, kuma ya ɗauki alkawari zai biya wa Malam Haruna umara ta Ramadan da kuma wato hajji, inda kuma ya ce baya so ya hana mu aikata wannan abun alkhairi. Yana so mu ɗauki ɗawainiya ta tiket, shi kuma zai ɗauki ɗawainiya ta sauran abubuwa da duk ya kamata a yi. So muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da bashi nasara a dukkanin abin da ya sa a gaba. Sannan na amfani da wannan dama ina ƙara kira ga mutanen da suka yi niyyar taimakawa wannan bawan Allah da kujera ta umara ko hajji. A jin cewa mai girma gwamna ya bayar, ba hakan yana nufin mutum zai fasa abin da ya niyya ba. Kamar yadda ya faɗa a jawabinsa, duk ya ga waɗanda suka yi ƙoƙarin bashi wannan abubuwan. Maybe yana da dalilin da ya sa shi ma ya ƙara yi, kuma a matsayinsa na jagora uba, dole za mu yi haƙuri mu bashi dama, mu kuma mu duba wani lokacin domin mu ci gaba da ba da tamu wannan gudunmuwa. Sannan ina ƙoƙarin sanar da ku, duk wanda yake da niyya ta yi masa wannan abun, kan mu dunkule mu haɗe mai ta magana umara umara da aikin hajji. Akwai abubuwa da yawa maybe da suka fi buƙata yanzu, ko kuma in an masa zai ƙara jin daɗi. So wanda yake da wata niyya, akwai lambar wayar ƙaninsa, zai iya kiran shi a waya kamar yadda zan faɗa, wanda mai girma gwamna ya biya musu umara tare, wato Malam Umar kenan, 070 34 43 70 38. Za ku iya kiransa a wannan lambar domin ku yi magana da su kai tsaye. A ranka daɗe, me za ka ce a madadin community na wannan unguwa da ake zuwa nan musu gaisuwa?
Assalamu alaikum wa Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayina na abokin baba, makocin baba wanda muka taso tare, muna rayuwa tare tun muna ƙanana. Muna godiya ga al'umma, muna godiya ga mai girma gwamna sakamakon wannan hidima da ake mana. Ta an yi wancan, an yi wancan, an yi wancan. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka wa kowa da alheri. Mune wa kowa godiya, al'ummar musulmi. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata. Sannan again muna yi wa mai girma gwamna godiya. Bayan mai girma gwamna ya fita, sai muka an dawo ana auna titin shi wannan layin namu. Da haka muna yi wa mai girma gwamna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ikon yi. Mun gode, mun gode.
To Malam Haruna, me zaka ce game da wannan abun alkhairi da mutane suke ma dan ka samu wato sauƙi na abin da ya same ka a zuciyarka?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Da farko na wa mai girma gwamna da makarabansa, mataimakansa da jiya Allah ba su iko suka zo don su jajanta mana kan abin da Allah ya jarabce mu da shi. Muna gode masa, muna gode masa godiya mai tarin yawa, muna roƙon Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma muna gode wa al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya bisa sosuwar da suka samu akan abin da Allah ya jarabce mu da su. Allah ya suma ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mu da su baki ɗaya.
Masha Allah. So kamar yadda na faɗa dai, ba wanda zai iya baka kyauta ko wani abu na abun duniya da zai mai maka gurbin abin da ka rasa. So imani da miƙa lamarinka ga Allah shine kawai zai ƙwace ka a wannan al'amarin, kuma shi yasa ka ga mutane ke ta sosuwa da son ka kusanci wato ɗakin Allah kenan, ka je ka kai ziyara wurin manzon Allah, saboda shine ƙololuwar kare matsala. Insha Allahu Allah zai canja maka mafi alkhairi da wannan jarabawar da Allah ya maka. Kuma muna wa dukkanin mutane godiya wanda suka taimaka masa ta hannun ɗaiɗaikun mutane. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Hakika wannan abu ne da ya nuna musulmai suna tare da yan uwansu a kowane lokaci. Kuma daga yau da kuke gani, insha Allah yanzu daga nan za mu tashi, za mu tafi immigration office inda za a je a masa passport domin kai wa mai girma gwamna a cikin gaggawa a iya aiwatar da abubuwan da aka yi alkawari insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayi.